Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya bayyana shakku a game da yiwuwar warware wannan matsalar a diflomasiyance, yana mai cewa harin Amurka zai haifar da tasiri na dindindin. Amurka ta kai harin da ta yi wa taken Operation Midnight Hammer a kan tashoshin nukiliyar Iran na Fordo, Natanz da Isfahan a ta wajen yin amfani da manyan bama-baman bankas samfurin GBU 57 masu shiga can cikin ƙarƙashin ƙasa. Karan farko kenan da aka taɓa amfani da wannan makami a wajen yaƙi. Ƙasashen Larabawa sun caccaki harin da Amurka ta kai kan tashoshin nukiliyar Iran, suna mai gargaɗin cewa hakan zai haifar da mummunan sakamako, inda ka yi kira da a koma kan teburin diflomasiya. Tsohuwar abokiyar hamayyar Iran, Saudiya, wadda ke cikin ƙoƙarin maido da cikakkiyar dangantaka da Jamhuriyar Musulunci biyo bayan shiga tsakanin China tun a shekarar 2023, ta bayyana matuƙar damuwa akan hare-haren. Tun bayan da Isra'ila ta kai farmaki ta sama akan Iran ranar 13 ga watan Yuni, ƙasashen yankin tekun Fasha ke ƙoƙarin lalubo hanyoyin warware rikicin ta hanyar diflomasiya. Babban kwamandan rundunar sojin Ukraine Oleksandr Syrskyi ya sha alwashin faɗaɗa hare-hare akan Rasha a kalaman da ya yi a wannan Lahadi, inda ya ce hare-haren da suka kai na yin tasiri, kuma rundunar za ta ci gaba da kai hari kan kadarorin soji ne kawai, kamar yadda ya shaida kamfanin dillancin labaran Faransa. Kalaman nasa na zuwa ne a daidai lokacin da aka samu tsaiko ta hanyar diflomasiya ƙoƙarin warware yaƙin da aka shafe shekaru 3 ana gwabzawa. Ya ce Ukraine ba za ta watan ba kawai za ta ci gaba da kare kanta ba ne, ganin cewa hakan zai ja mata asarar rayuka da yankuna, amma za ta ci gaba da zafafa kai hare-hare a kan Rasha. 'Yan sanda sun kama wasu mutane 22 waɗanda ake zargi da hannu wajen kisan wasu fasinjojin bas a ƙauyen Mangun na ƙaramar hukumar Mangu ta jihar Filato a Najeriya. Wata sanarwa daga kakakin rundunar 'yan sandan jihar Alfred Labo ta tabbatar da kama mutane 22 ɗin, kuma ta ce za ta gurfanar da su gaban kuliya. Kisan mutanen ya auku ne da misalin ƙarfe 9:47 a ranar Juma'a, lokacin da wata motar bas ɗauke da fasinjojin da za su wajen ɗaurin aure a ƙaramar hukumar Kwamfan daga Zaria ta jihar Kaduna ta ɓace hanya ta gamu da wasu miyagu. Shugaban Jamhuriyar Benin Patrice Talon ya ce ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko CEDEAO na cikin mawuyacin hali. Yana mai bayyana tsaiko wajen samar da ababen more rayuwa da koma baya hulɗar kasuwanci a matsayin dalilan da suka haddasa buƙatar garan bawul. Talo ya bayyana haka ne a wani taron tattalin arziki na ƙungiyar da ya gudana Abuja a jiya Asabar, gabanin babban taron ƙungiyar. A wata sanarwa daga fadar shugaban Najeriya, shugaban na Benin ya ce ECOWAS misali ne na haɗin kan yanki, amma abin takaici ƙungiyar ta faɗa cikin ɗimbin matsaloli. A Niamey, babban birnin ƙasar Nijar, zai karɓi bakoncin taron matasan yankin IS daga ranar 27 ga watan Yuni a ƙarƙashin jagorancin sabon ministan matasa Sidi Muhammad Al-Mahmud. Taron da aka wataken cikakken 'yanci, tsaro da zaman lafiya a yankin Sahel. Majalisar matasan ƙasar ta Nijar ce ta shirya wannan babban haɗuwar domin zabarar da matasa don su nazari akan makomarsu da yadda za su ba da haɗin kai don cimma burin wannan babbar haɗaka ta IS.
RFI.
Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Jam'iyya mai mulkin ƙasar Ivory Coast ta zaɓi shugaba mai ci Alassane Ouattara a jiya Asabar a matsayin ɗan takaranta a zaɓe mai zuwa, kwanaki biyu bayan da manyan jam'iyyun adawa guda biyu a ƙasar suka haɗa ƙarfi da ƙarfe don yaƙar takarar tasa. Har yanzu dai Ouattara da kansa bai ba da tabbaci ko zai yi takara a karo na huɗu don ci gaba da jagorancin wannan ƙasa ta yammacin nahiyar Afirka ba. Amma wataƙila sun ko kuma wakilai sun amince da takararsa bayan da shugaban taron jam'iyyar Patrick Achi ya gabatar da hakan. Mutane uku sun mutu, 81 kuma sun jikkata wani turmutsitsi da ya auku a tsakanin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta MCA a birnin Algiers na Algeria, kamar yadda mahukuntan ƙasar suka bayyana a wannan Lahadi. Wa waɗannan dama-damai ake kuma sayarwa a kasuwannin yankunan suna kasancewa hanya ta samun sinadarin protein da ke inganta lafiyar al'umma. To sai dai lamarin ya sauya sakamakon hali na rashin kyawu da waɗannan madatsun ruwa suka tsunduma ciki.
Wanda har ya sa nau'ukan kifaye da ke cikinsu ke fuskantar barazanar karewa. Na zanta da waɗannan masunta a bakin madatsar ruwan Warware a ƙaramar hukumar Dutse ta jihar Jigawa.
Wannan madatsar ruwa a gaskiya da kifi a gunin da kasan yayi haka yake. Amma yanzu an wayi gari kifin miya ma wuya yake mana. Sakamakon kacalan nan da ta dame mu da wannan koren ciyawa, kai ka ganta yallaɓe. Ita ta dame mu, kifin in ya zo ma ya tsorata ya koma. Ba kwarawan ba sa kama kifi. Kuma ruwan, ƙarancin ruwan ya sa ma'aikata an kana da gona uku bakin ka gyara ɗaya saboda tsabar rashin ruwa. Shine wannan bayani na.
To kamar menene kake ganin za a yi a samu ci gaba ko kuma a samu wata ingantuwar aiki a nan?
Ingantuwar aiki, gwamnati ta sa mana hannu wannan katsala a yaye ta da tuna a yaye shi, kuma a sako mana ruwa daga Challawa zuwa Tiga, shine ci gaban mu.
To idan da za a yi yasa a gama da waɗannan kacalla, waɗannan irin ci gaba za a samu?
Insha Allahu ba karama ba, za a samu kifi kuma za a samu ruwan aiki inda za mu ke shinkafa, muna albasa, muna farashi, muna tattasai, muna komai dai na kayan kwari. Damuna uku muke ci a shekara.
Yanzu kaga a da yadda ake samun kifin in daɗin ne, idan ka zo nan kan digan nan, tun daga nan abin da ya haka har can jikin gari za ga kifi a baje a shanya, har busar da shi ake, saboda sakamakon yana samu, ana samun su a wadace. To amma yanzu to gaskiya muna fuskantar ƙalubale na rashin wadatar kifi.
To kai a ganin ka me ke kawo rashin wadatar kifi a nan?
Eh, abin da yake kawo rashin wadatar kifi, wato na farko dai akwai yanayi da ake samun ɗan canji. Wani lokacin ka ga yana samuwa, kuma lokacin ga yana ana wahalarsa. Dan ka ga jiya ma a nan har bayan sallar isha na kai, tun safe har bayan sallar isha na kai, kuma haka na tafi gida, kuma yau ma na dawo. To abin da yake faruwa, magana ta gaskiya, saboda kaga dam ɗin namu yanda yake da yanzu mafi yawanci duk ya cike a maimakon yanda yake. Ya ciki saboda da akwai guri sosai kuma akwai ruwa sosai yanda ya kamata. To amma yanzu ruwan ya ciki, ba zurfi sosai.
To kasancewar ka shekara 40 kana zuwa wannan dam ɗin, to a kan idan ka so nawa zaka ce ka gani an yi yasa?
Gaskiya ko sau ɗaya. Ko sau ɗaya ban taɓa ganin an yasa a nan ba. Daga lokacin da na fara wannan sana'ar nake zuwa na abin da ya kawo yau ɗin nan, ban taɓa ganin lokacin da aka yi yasa ba. Ana cewa dai za a yi, za a yi. Amma ba mu taɓa gani an yi ba.
To wani sako kake da shi ga mahukunta, tunda ainihin gwamnati ita ce kusan komai a game da wannan madatsar ruwa?
Eh, saƙon da nake da shi ga mahukunta, mu dai muna Allah, muna ga Allah ne, muna gare su. Ko ba haka ba? Domin shugabanci gaskiya ne. Kuma mu mun yarda da shugabanci. Kuma ƙarƙashin shugabanci muke. Kuma su da mun shugabanni, abin da aka ci musu damar su kula da talakawansu don su fita hakkinsu, ranar gobe kiyama ya kasance ba su da wannan hakki a kansu. Ko ba gaskiya ba? To shi ne yanzu abin da ya kamata su mana, su kula da gurin namu, su gyara mana shi yadda idan Allah ya taimake mu za mu ringa samun kifi yadda ya kamata.
Muhallinka